Sunana Babali Muhammad, Deputy Controller Immigration, wanda yake shine in charge of Malam Aminu Kano International Airport.
Za mu so mu ji makasudin kawo wannan ziyara wannan hukuma.
To, dalilin dai ba wuce ɗaya. Shi wannan controller sabon controller ne a nan. Kuma yanda tsarin aiki ya buƙata, in ka je sabon waje ya kamata ka san wanda suke shugabancin wurare wanda suka danganci aikinka. NAPTIP da immigration kamar kusan ɗaya suke. Mafi yawa za ka ga ma'aikatan NAPTIP har yau akwai wanda ke su immigration officers ne. Kuma ayyukanmu kusan ɗaya suke, abin da ya shafi shige da fice ne. Su wa ake fita da su, hanyar da ya kamata a fita da su. Immigration mu muke da wannan iko. Su kuma NAPTIP suna da ikon su hana irin wanda za su fita ba ta hanya daidaiciya ba. Saboda haka ya zo don su gana kuma su fahimci juna kuma su ya nemi goyon bayansu a dukkan ayyukan da yake yi. Dalilin zuwansa kenan.
To, ya kuka shirya tunkarar ƙalubalen da a daidai wannan lokutan ake fama da shi na maganar fitar da yara zuwa ƙasashen waje da bautar da su da sauransu?
Eh to, muna ƙoƙari don ko wancan bai fi sati 2 ba da ya wuce daga airport muka samu wasu 'yan Najeriya guda uku. Ka san dai yanzu ba jiragen da suke fita ƙasar waje. To amma akwai wani shiri da aka yi, mutanen Lebanon, ƙasar Lebanon da suke zaune a nan Najeriya suka yi hayan jirgi suka samu dama kuma aka ba su na cewa su fidda mutanensu zuwa gida. Sai zama mun samu 'yan Najeriya a ciki wanda wai su ma'aikatansu na gida ne. Suna musu aikin kula da gida, share-share da kula da yaransu. Sai suka ce za su fita su muka hana. To da waɗanda muka hana ɗin sai muka miƙa su a NAPTIP. Wanda kuma NAPTIP suka karɓe su, yanzu suna kan bincike a kai su tabbatar. Domin sati 2 ko 3 da suka wuce an dawo da 'yan Najeriya daga Lebanon wanda ake ci musu zarafi a can. Saboda haka mu muke ƙoƙarin mu hana wasu su fita. Domin ana dawo da wasu bai kamata mu bar wasu mu tusa ba. Saboda haka NAPTIP sun taimaka, suna kan kuma taimakawa. To muna iya ƙoƙarin mu.
A ƙarshe, me kiran ku ga al'umma?
To kiran mu ga al'umma shine duk mutumin da zai fita zuwa wata ƙasa, ko da tafiya za ka zuwa wani gari, ya kamata ka san garin da za ka je. Ya kamata kuma ya zama kana da wani abu a zuciyanka na cewa in ka je ga abin da za ka yi. Mafi yawan mutanen da ake fita da su ƙasar wajen nan ƙarya ake musu. Sai a ce in kun je can za ku samu aikin da ya fi nan, in kun je can za ku samu kuɗi. Amma a zahiri in suka je ba abin da suke gani ba kenan. Saboda haka kira da muke ga jama'a, in an zo aka ce za a fita da kai ko za a fita da ke, ka tabbatar shi wanda zai fita da kai ɗin nan shi ya fita da 'yan uwansa ne? Za ka ga bai fita da 'yan uwansa ba. Shi ya mai da wannan sana'a ne na cewa zan fita da kai za ka biya ni. Ya san abin da yake samu, jari suka mai da shi. In kuma ba jari ba ne, don me nasu ba sa can? Mutumin da zai ce shi aikinsa ya kai ka Saudiyya ne, ya kai ka Dubai ne, ya kai ka Beirut ne, akwai 'yan uwansa a can? In akwai 'yan uwansa za ka san cewa eh to abu ne da zai amfane ka. Amma in ba haka ba amfani zai da kai shi ya azurta kansa. Saboda haka kiranmu ga jama'a shine a yi hattara. Duk wanda ya ce zai fita da kai ƙasar waje, kamar mutum ne ya ce zan baka riga. Sai ka duba rigar da take jikinsa, ta fi wacce take jikinka, ko ko ta yi daidai da ita, ko ko ya dace zai iya baka wata. Abin da ya kamata mutane su duba kenan. To masha Allah.
Well, I'm honored to be here today. This is a courtesy visit to the NAPTIP Zonal Office, Kano. And when I came, I was happy, very, very happy to realize that the head of the zonal office is a man that I know very well for over 20 years. We work together and we know ourselves. But that as it may, our duty cut across mainly to prevent what? Child trafficking. Our job involves mainly to prevent child trafficking, human trafficking, child abuse, migrant smuggling, and etc. And like I was telling him, one of the reasons why I came, that we have to synergize our work together because alone. And that has to do a lot with migrants, things like that. And as long as human beings we are, we must That means we must work together, we must synergize our work together, we must combine our effort together so that we can eliminate, if possible, completely the menace of human trafficking, the menace of migrant smuggling within our society. Kano State, as I know, as I have seen it, is a cosmopolitan state that attracts everybody all over the world. I won't use the word all over the country alone now. It's all over the world. And it is our duty to ensure that everybody that is living within the Kano State metropolis and the Kano State itself are legal and they are doing their work very well. Like I was trying to tell him that I asked my irregular migration unit and my surveillance to do some intelligence work for me. And some of their findings is necessary for the two of us to collaborate together so that we can reduce the menace of people crossing, especially from Niger, from Mali, crossing through this state to other parts of the country. We have a lot of what will I call them now? Road transport units that have their buses, that they are officially registered, and they transport these irregular migrants across the whole country. We must find a way of combining our efforts together to reduce the number of people that are involved, to ensure that things like these are not done. This is one of the reasons why I came, and when I got here, I met somebody that I know. So my work, our work is... This is, I'm honored, I'm privileged, I'm happy that when I came to NAPTIP Zonal Office, Kano, I met one of my own. And this is somebody I know for more than 20 years, and I know his competence, and I can attest to it. Apart from this, we've discussed very well, and he's one of us in the service. And I'm using this opportunity to present this token to you on behalf of Nigeria Immigration Service, Kano State Command, all of us, including the man you are knowing today, my commander, Makia, so that we can all work together in the glory of God and humanity.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
I appreciate
Where is my, wait, wait, where is my photographer?
Hey, Sani.
Sonny, you, I beg, take my picture.
You can speak outside.
I can do Ojoro. Is it why you people are supposed to wear today? Because I can see a lot of white
Secretary General, Yoruba Community, Kano.
Ẹ pẹ̀lẹ́. A dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Ṣé àlàáfíà lẹ? Kí làwọn èèyàn wá ṣe bí?
No,
Is that what?
Most of them,
They have that.
Yes, they were intercepted. We had the operation yesterday. One of them. We already won.
My people.
Okay, sir.
My brother.
As you said.
Yes.
I'll be expecting me anytime from Thank you very much.
Yes, I'm around.
Thanks for coming. I really appreciate it. Okay. Okay.
Ranka daɗe, sai a gabatar da suna da matsayi.
To, sunana Shehu Umar, ni ne kwamanda na NAPTIP Zonal Command Kano.
To a yanzu nan hukumar hana lura da shige da fice ta ƙasa, kwamandan su reshen jihar Kano ya kama ziyara.
Za mu so mu ji maƙasudin wannan ziyara da abubuwan da a taƙaice aka tattauna.
To, alhamdulillahi, controller na fita da shige ya kawo mu ziyara a nan command. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi, na ɗaya yana so inda za mu aiki tare. Shi ya shigo, ya zo an kawo shi Kano nan bai jima ba. To akwai kafin ma ya zo yana da labari, ya san NAPTIP. Dama muna aiki da immigration kullum in akwai cases na kaman human trafficking wanda ake fita da su, case na child labor, mukan aiki tare da su. To ya zo ya nemo goyon bayan mu ne yanda za mu ci gaba da aiki da muke yi. Ba wai ba ma yi ba ne, muna yi. Yana so yanda za mu ci gaba da cooperation da muke da shi ga ban a fannin ayyukanmu. Because NAPTIP da immigration ba za mu yi, bayan da za mu yi mu rabu. Dole mu yi aiki tare. Akwai wasu abubuwa nasu kamar misali, na ɗaya suna bakin border. Su suke border, ba ma border. Dole mu nemi support nasu. Banda wannan sun fi mu yawa, sun fi mu yawa masu aiki. Kuma dole kaga dole mu aiki da su. To dole ne so ya zo kawo mu ziyara ne ya gaya mamu cewa ya zo Kano, an kawo shi Kano, kuma irin ayyuka da muke yi da immigration mu ci gaba da shi. Abin da ya kawo shi kenan.
To ya kuka shirya tunkarar ƙalubalen domin yin aiki tare, duba ga matsalar da kuke ƙoƙarin yaƙi da ita kuma a ɗan baya-bayan nan sai daɗa hauhawa abubuwan suke daɗa?
Yanzu a bayanin shi da ya zo akwai yana da masu bincike. Ya sa su sun zagaya gari soko-soko kuma akwai wasu bayanai da suka samu. Yana so in bayan da koma ofis yau za a rubuta mamu bayanin nan yanda za mu aiki tare. Abubuwa da suka gani wanda zai taimaka mamu da mu da su. Because in muka aiki tare za mu samu zaman masu fatarar bil'adama za su ragu sosai.
To mu koma batun wancan. A baya-bayan nan akwai wani batu na kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Fagge da ake zargi da sa hannu wajen sai da wani yaro. Masu kallo za su so su ji ƙarin haske game da wannan al'amari.
To yanzu dai maganan kwamandan Hisba sati da ya wuce shine aka kawo mamu ƙorafi akan cewa wata mata an ba ta yaro kuma ta je garinsu ba ta dawo da shi ba. To saboda haka suna so mu yi bincike yanda maganan ya fara kenan. To da muka tambaye ta ta yaya na ta samu yaron tukuna, shi na ta faɗa cewa kwamandan Hisba na Fagge da mai anguwa suna da masani yadda ta samu yaro da hannunsu a ciki. So to muka ci gaba da bincike cewa to lokacin da aka kawo ta ita ba ma yaron, yaro yana can kudu. Muka ce mata to kafin mu ci gaba da magana da bincike dole tun da yaron ba sai da ita ba kuma yana nan da rai, dole a kawo a dawo da shi Kano sannan mu ci gaba da bincikenmu. To Allah ya sa kuma bayan da muka yi mata magana aka wace gari aka kawo yaro. Mun ga yaro yana nan da rai, ba abin da ya same shi. Kuma yanzu da nake maka magana, maganan muna kan bincike. Ba mu gama bincike ba because akwai abubuwa da ya kamata. Mun samu labari cewa yaron nan akwai maman shi, akwai uban wanda ya haife shi. To yanzu dai muna dole za mu, muna ƙoƙari inda za mu gayyace su, su zo su ba mu nan, su gaya mamu abin da suka sani game da yaro.
To shi mai unguwa da shi kwamandan Hisba ya sun zo nan headquarter?
Kwamanda na Hisba da mai anguwa da miji matan da wanda ta riƙe yaron a kudu, dukansu mun gayyace su, sun zo nan sun ba mu, sun gaya mamu abin da suka sani game da case. Kuma yadda nake maka magana mun ba su beli. So domin Duk gaba ɗayansu ba wanda suke tare da mu yanzu, an ba da belinsu.
Duka gaba ɗaya.
Ita matar a bayanin su ya nuna cewa ta ce ta ba da kuɗi.
Ta ce ta ba da kuɗi, ta ba komanda da Hisba. Kuma mun tambayi komanda, ya ce bai karɓa kuɗi a hannunta ba. Amma har yanzu muna kan bincike, ba mu gama bincike ba.
To shi yanzu yaro yana ina?
Yanzu yaron yana wajen matan. Eh.
Ita wacce ta kai shi?
Wanda komanda suka bata. Eh.
Ita wacce ita ce aka ce ta kai shi kudu kenan?
Eh.
Yanzu yana hannunta.
Yes.
To me yasa aka bar mata gashi ga zargi kuma?
To ai na ɗaya, yaron shekara 1 ne, an yi mashi kaciya. To gaskiya in muka ce za mu ajiye shi a shelter namu, za mu ɗan ji jiki. Tunda ita ba komawa za su yi da yaron ba, dole muka bar su. Kuma bayan da za su yi su koma su mai da yaron can kudu. To shi yasa muka ba da shi. Duk lokacin da muke bukatan yaro za mu same shi.
To daga wannan batu bari mu kalli batun mai kama da wannan na ɗibar yara a kai su can kudu, wanda abin ya faru aka gano wasu yaran. Gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti da nufin zaƙulo ragowar yaran da kuma bincitar yadda abubuwan suke faruwa har ma da daƙile al'amarin. Zuwa yanzu yaya ake ciki game da ziyarar da shi wannan kwamiti ya kawo muku?
To kwamiti, akwai kwamiti da gwamnati ya kafa, sun gama zamansu. To bayan da suka gama zamansu, akwai recommendations wanda suka yi kusan 46 suka mika ma gwamnati, kuma gwamnati sun yarda da wannan recommendation. Yanzu an sa su kuma su da suka fara aiki su yi implementing wannan recommendation. To abin da ya kawo su kenan. Kuma na biyu kuma sun tambaye mu ya maganar case na Hisba na commander, shi na gaya masu abin da dai muka sani tukuna a game da case. Shi da muka gaya masu jiya.
To zuwa yanzu yaya yanayin aikinku? Na ga akwai wasu mata da kuka kawo, ko akwai wani ƙarin bayani game da su?
Eh, akwai. Muna nan jiya, no, shekarun jiya sai aka ba mu labari cewa akwai wasu yara an zo da su, su shida daga can ƙasan Yarbawa za su je Libya. An ajiye su a hotel. To suna so kuma akwai daga cikinsu ma da ta ji yanda halin da za su shiga ba ta son ma tafiya. Muka je wannan labari, so shi ne muka je hotel da aka ajiye su gaba ɗaya, muka samu mai hotel, manager na hotel, da muka je kuma samu yara shida wanda suna so su tafi Libya. Yanzu dai suna tare da mu, mun fara bincike tun jiya amma ba mu gama bincike ba.